Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi, walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Baka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ba ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafe a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano. Sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gida.
Sun rusa yaushe?
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai bada umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku. San Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.
Amma alaikum salam.
Barka da aiki.
Yawa sanne.
Ina kuma mai gyaran takalmin nan?
A ya dan tashi, amma yanzu nan Allah da zai dawo. Ku dan jira shi. Dan ina gaba nisa ba, yanzu nan zai dawo.
Yau.
Gyaran takalmi na kawo.
To, iko Allah. Ina ki?
Gashi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarinya. Da Allah mutum mai baya bata. Kina da miji kuwa?
Ina da aure mana.
Charkwaɗi kai. Haka ake rayuwa. Wani sai sa'ar mata, mata ko sai sa'a miji, amma dai ke kam wallahi mijin ki ai sa'a. Chakwai haka. Amma kuma ke kin yi asarar miji, Allah ko. Kin samu miji tsina ne. Wallahi sha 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 kika samu, ba da haka ba ke kam ni inda nake aure ai da kin huta a duniya wallahi. Allah, wani takalmin kin wuce wannan sai sabo takalmin za a gyara miki. Kuma in ba ki labari yadda Allah miki kiran nan, ai inda zaki je unguwa saboda tsaba kishin ki sai ga baki da yaro ya raka ki, amma miji ka gaskiya gaskiya kin samu sakare su ku dudu duka dai su ne wallahi. Ba komai. Ai shi ke haka yi.
Nawa ne kuɗin?
To gaskiya dan dai kawai dai ₦170 zaki bar, amma kawo 100 ma ya isa, ba kuwa komai.
Mai gida, kawo kuɗin.
Yanzu ke eh?
Nawa ce?
₦100.
Wallahi kuma ai Allah wajen ƙwauren baki ai bai kamata ki shiru ba, sai bata ba da mai ki ta ba ai yi ga na ɓoye miki
Kai dai ga kuɗin ka, tashi kawai ka karɓa. ₦100 kace ko?
A ban bai mata komai ba. Bai ba. Da a bar shi ma ai ba wajen can ka gane. Idan ka bar shi babar.
A babu komai. Ai duk abin da kake dama ina jin.
To ai ni ban san.
Bari ne kawai ka gama. Amma tun da ka ga ka faɗi maganganun san ranka.
Allah ka haƙuri.
Ba za ka ci a banza ba. Ba komai, gashi riƙe. ₦100 kace. Gobe ka kuma in ka ga mace da mijinta.
Wallahi baka da kin banza ba. Ka ci arzikin kin matarka wallahi.
Ka ce me? Ka tsaya mana. Daga gyara. Ka ga matan mutane sai ka tanka da girman ka.
Allah na gode maka. Dama wannan ranar nake gaya ma, kowa ya ji ai ba zai ki gani ba.
Kai sada. Bakinka ya kafarka. Idan ka kuskura magana nan ta je titi na ji ta a bakin wani, sai ranka ya ɓaci. Na saka yi mara da kai ma.
Abin da ba a yi ba kenan. Amma abin da ya faru kan ai dole duniya ta sani.
To shikenan. Ka faɗa din. Ka ga dai daga ni sai kai.
Muddin zaka dinka shishigewa abin da ba hurumin ka ba, wallahi ba kuma ba sai sun mai da kai gurgu, sai sun nakasa ka.
Baki ji ba. Ke baki ji ba ana magana?
Kamar ya, me kake nufi ne?
Wai kenan har kina tunanin wata mai ƙoƙari ce ke? A aji muna nuna miki ki ɗaga mana kafa mu saci ansa, kina raina mana hankali.
Kana so ka ce na baka sata amsa?
To me uban waye baya satar amsar?
Da Allah kai baka ji kunya ba kamar ka?
Kunyar uban me zan ji? Ke in baki mun shiru ba wallahi zan haɗa miki jini da majina a nan gurin.
Kai, kullum ka taɓa ta, kada ka sake ka taɓa ta. Bari in gaya maka. Kada ka sake. Don wallahi idan ka taɓa ta sai ka kwammace dama ba a haife ka ba. Kana ji na? Ka an gaya maka Husna irin wa'annan 'yan matan ne shashashashu wa'anda kake haƙewa kake zaluntar su? Eh? To Husna ba ta ɗaya daga cikin irin wa'annan matan, bar in gaya maka.
Ka je ka yi karatu mana. Aikin banza, aikin wofi. Sai wallahi in ka taɓa Husna, na rantse da Allah sai ka kwammace da ma ba a haife ka ba wallahi. Aikin banza.
Ke da Allah ya mana shiru. Wa gaya miki satan ansa za mu ansa a hannunta?
Kai kuma wa ya sa da kai? Da kiki wanda bai san me yake yi ba, jahili. Da Allah Husna, tawo mu tafi. Aikin banza, da Allah ki daina tsaya da irin waɗannan marasa hankalin waɗanda ba su san me suke yi ba.
Billahi lazi ka ɗau mataki akan abin da suka maka.
Tawo mu tafi Husna. Don kula waɗannan ɓata lokaci.
Za mu haɗu wallahi, sai mun rama. Mu ki za mu rama wallahi.
Kai ba ku da
Mu ne da kai.
Share ta. Ni na san maganin ta wallahi. Wallahi sai ta raina kanta a school ɗin.
Gaskiya ne. Saboda kin rasa mashinshini dole ki faɗa mana haka.
Ke ki ji mu da mutum. To menene amfanin zuwa makarantar tashi da zai ta'allaka ta ƙarfi da yaji cewa sai yayi satar jarabawa?
A irin su Bobi duk makaranta ana samun su. Kawai su dai burinsu a gansu da sun fitar da sun yi digiri. Kawai sai ya je garin sata amsa ya an kama ma an ya sa an kore mu gabaki ɗaya. Ni fa wallahi tallahi har na kagun mu gama wannan karatun. So nake in tafi gida Jos.
To me kike ci na baka na zuba? Ai kamar yau ne ko?
Kuma gaskiya na gode Murja da yadda kika bani masauki a gidanku. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Husna kenan. To gidan namu da ba wani gida ba.
Da ba dan ke ba sai dai in kama hostel, kuma kin san cewa ba ni da kuɗin da zan kama hostel, sai dai in ta raɓe-raɓe ko cikin aji ko kuma baranda.
To, mu dai Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu gama exam ɗin nan lafiya.
Amin.
Ah, Allah mai iko, sannu malam. Ai da sauƙi.
Baba, kaga abin da nake gaya maka. Baba, dama ina gaya maka wannan surutun babu abin da zai haifar maka da shi.
Mu je mu dariyar nan ko? Ita magana ba yayi bace ba?
Aiko amma baba wata magana illa ce. Dan wannan magana babu abin da wannan abin naka baba babu abin da zai haifar maka da shi nan gaba.
Littafi guda fa aka yi sun magana jari ce. Ke ba ki karanta shi ba? Kuma sai in saba shi kawai sai in shiru.
Kuma gashi yanzu baba ana neman ka a makaranta.
To kuma sai taɓa haka da baki a kumbure. Ke baki da hankali haka zan tafi makaranta?
Ba za ka je ba? Ki yi haƙuri, kina ji? Za mu je da ni da ke.
Amma dai kin san Umma dai gaskiya baba ake nema ba mama ba fa. A makarantar nan yanzu wallahi idan ban je da babana ba abun gori ne Umma wallahi.
To yanzu ya ce ba zai je ba. Za a ja shi da ƙarfi ya je ne? Tunda ya ce ba zai je ba, ai ni uwa ce. Abin da uba zai yi zan iya. Ki ƙyale, za mu je tare. Mai gida, abin da nake so da kai, ka rage yawan surutu.
Zan rage magana. Ke ma sai ki rage kashi ko? Sai mai daidai da daidai kenan. Kowa bar layinsa.
Lallai. In rage yin kashi.
Baba kenan.
Ke gidanku. Abinci za ka hana ni kenan? Ka san ai tun an ci dole za a yi ko?
To ni sai shiru baki na sai ni sai bakin yankin ya.
Baba, wai dan Allah dan Annabi wai menene makasudin da yasa bakin ka ya kumbura haka?
Tambayta na wata.
Ne ta tambaye ni, ni aka nausa, ni na je ne surutun aka naushe ni.
Nan da yake shi kawai nan ne ya rage.
In dai ko bakinsa ba zai yi shiru ba, wallahi wata rama karya shi za su. ‘Ya'yan zamani da ba su da kunya.
Yau, ya ba canjin ne ba ya samu wata. Ba la Yawa kula.
Baba, Sannu.
Yawa sannu.
Na yi ne.
Lafiya kalau.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah, kun dawo? Ya jaraba an gama ta yau?
Baba, an gama.
Gaba ɗaya duka? Ya sakamako kenan.
Baba, na kaman kana neman canji.
Wala canji da kin gashi babu.
Kin ga riƙe mu in je in sabo baba canji.
To shi kenan.
Ya samu Yau, ko waje ila mai shago.
Ka in je in sabo.
Husna. Ikon Allah.
Ke ba za ki karatun ba, ita gata tana zaune tana karatu, ke kin kama wanke wanke.
Umma, ita fa jiya kwana ta yi fa tana karatu. Ko bacci fa bata yi ba.
To Allah ya muku albarka.
Amin Umma. Umma, ke da kika kusan kwana kina karatu kuma.
Bari in zo in jona muku ruwa, kuma an gama karatun an gama wanke wanke sai a yi wanka. To Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Bari in jona a ɗaki.
Wallahi Umma kina son mu da yawa.
Yawwa Amir, da Allah zo ka je ka siyo min bayro.
Bayro. To ba zan je in su biran ba.
Haba ƙanina, da Allah ka zo ka je ka siyo min.
Ni zaki kalla kicin sauƙi biro? To ba zan je in su biran ba.
Kin ga ki ƙyale Amir. Amir fa bari in gaya miki baya da mutunci, shi yasa na sallama aiken shi.
A a a a, kin ga ki ba a hankali, ba zan je su biran ba. Ba za a siyo ba, na gaya miki ba za a siyo ba.
Umma.
To.
Kai Amir.
Na umma. Amma umma kullum sai aike aike umma aike kullum.
To ba aike ka ba, wa za a aika? Haba dan albarka, haba dan amurmuri na, haba dan amurmuri na. A daina fitsara.
A kawai.
To Allah ya ma albarka.
To, halar jarrabawa ta yi da kyau. Na ga fuskar ki take da murmushi.
Ƙwarai da gaske sosai kuwa, tunda na yi karatu sosai. Ke ma dai daga ganin ki kin kwashe ta, saboda na ga bakin ki har kunne.
Kuma kin san ma menene? Ko canjin ko kwashin bai canza ba fa.
Ai jarabawan ta yi daɗi sosai.
Gashi yan saura fefa biyu mu gama. Amma na ce Murja? Idan mun gama karatu da Allah mai burin ki a rayuwa?
Wai ke Husna, wai so nawa kike so in gaya miki ne? Na gaya miki, na sake gaya miki, so nawa kike so in gaya miki? Na ce miki idan na gama karatu ina kammala sabis aure kawai zan yi. Auren kuma na kece raini, Husna.
Kamar yaya auren kece raini, Murja?
Husna, baki san aure na kece raini ba ko? Aure na kece raini shine ina son gidana duk macen da ta kalle shi sai ta ƙara kallon shi. Tun daga falo Husna, bedroom ɗina Husna, kitchen ɗina Husna, sit room ɗina Husna, Husna ko ina ina son in cika shi da kayan alatu, kayan ma irin na Dubai Husna. Shine burina, babban burina da yake cikin zuciyata kenan.
Murja kenan. Ke da ba mai kuɗi ba. Babanki ba mai kuɗi ba. Sa'an nan wanda zaki aura ma ba mai kuɗi ba. Ta yaya za a yi wannan kayan?
To shikenan. Ki bari zaki gani.
Turƙa shi. Wannan fa shine ake cewa burin ƴa mace. Ya kamata mu je gida mu huta ko?
Babu laifi, bismillah.
Na sallata, wallahi na sallata.
Ai sai na kore gaba kuma, amma ai wannan ya riga ya wuce. Na sha da kai wannan kan.
Kai ba abinci kake fitowa da shi daga gidanka ba. Ba kuma wani abinci kake sayarwa ba. Wannan abin da makulla ina cutuwa wallahi.
Haka. To sai da ka ci takalmi an.
In ci takalmi?
Eh. Kawai dai abu da yake akwai, sai dai kai matsalarka. Ni ba na yin bacci kamar da kake bacci a wurin sana'a.
Za ka ga in ci takalmi.
Shikenan.
Shikenan.
Wa alaikum salam.
Baba, sannu da kasuwa.
Na'am. Na'am.
Na dawo, sannu. Ya kasuwa?
Yawa, sannu.
Na kwanta ki.
Baba ta wuce kasuwa. Za ta ƙara wani siyayyan, kasan za ta koma.
To shikenan. Ki ba ki.
Sannu baba.
To kai ma ai da makarantar ka shiga ai. Da karatun ka shiga ai.
Kai na saba shiga ba.
Eh?
Abu eh din haka da.
Me kace?
Me kaji?
Shikenan.
Eh?
Shikenan.
Abu mai sauƙi.
Wato baba, ni ma'aikaci ne daga gidan talabijin na SDS.
Na. To.
Na zo ne akan irin wannan sana'a da kuke gabatarwa.
Na.
Ina so zan ɗauke ka a hotuna, za mu watsa wa duniya wannan sana'a taka.
To yaro, kai haƙuri. Idan ka watsa ni a duniya an ganni, menene fa'ida?
To, dalilin da yasa za mu ɗauke kan ma, wannan hoton da za mu ɗauka in muka sa a duniya, wata ƙasar tura za su iya ganin ka su nemi ka zo kai musu wannan aikin da kake.
Na'am. Iko Allah, ko haka ne yaro, ai a ɗauka.
Ai babban aiki za ka samu.
Eh, ka ɗauka.
To baban, mu je.
Yawwa.
Yawwa.
Ai Allah mun duba. Aka ce mutum akan sana'arsa. Yanzu duk duniya kuma sai a gani haka.
Dole kowa sai ya ganka.
Allahu akbar.
Yawwa baba, ɗauko wancan mu ga.
Eh, ai sai ka san wannan sai an sa, sai an fara wanke da ruwa.
Yawwa.
Eh, dan omo ne.
Ɗauko mana abin da kuke ɗinke takalmi da shi.
To. Yawwa. Ai allura ce ka.
Yawwa, to mu je.
Haƙori. Allura ce take abin nan haka.
Yawwa, kalli kalli, mu je, yawwa.
Kan sai na dariya.
Baka dariya ai.
Ya shi ka ce bai dariya ba. A ƙasa wajen sai ga dariya tawa.
Yawwa. Wancan fa.
Allah sarki. Eh, shi ma. Wannan da can da shi muke yi.
Yawwa.
Da aka shiga kuma sai muka samu na ruwa.
Yawwa.
Ka gane ko?
Na fahimta. Yanzu ɗauko mana wancan farin baban mu hoto da shi.
Wannan wannan shine nutara.
Eh, Yawwa.
Nutara ne wannan.
Yawwa.
Ko ya kasa shi. Ka gani?
Na gani, yana kyau. Yawwa.
In za ka za a gani?
Dole kuwa.
A duniya?
Za ka samu aiki babba.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Kai, amma fa na gode maka ba.
Yawwa.
Wai ina shi mai gyaran takalmin ne?
Bari a kira shi, ka yi haƙuri. Na juna! Na juna! Na juna! Haba da Allah.
In ka kira samun amma ban da kira sada. Ta kai.
To amma kai in ka shiga cikin gida matar ta ka ƙwaya ɗaya amma kamar za ka haɗiye ta.
To kuma ba gani ba.
To gyara aka kama gashi nan.
Gyara na kawo ma, ga nan hancin ne ya fita. Wannan kuma yana neman ya ɗago, shi ma sai ka gyara min shi. Gashi nan. Ka gyara min shi da kyau. Wannan kana ganin dai hancin ne ya cire ko? Shi kuma wannan sai ka ɗinke inda na ga yana neman ya ɗago ɗin. Ka gane ko ba ka gane ba ne?
Na ji mana ai. Har abada sai a ce wai ba kuɗi a gari. Da ba kuɗi a gari, ai an ce wanda ba shi ba shi ko? Abin ba har da aladu.
Kai, waye aladan? Waye kake gaya ma alade?
A'a, kai kamar da alade ne.
Ok, na zata da ni kake sai in kaddamar ma dan ba faɗa gare ni ba, raini ne ba na so. Duk ɗan halakko ba zai yadda a raina shi ba.
Za a gyara. Ka dawo da yamma.
Don ni ba shakka nike ba, idan babba ya da girmansa to yaro sai in baɗe in hau in yi abin da na ga dama.
Abin malama ce ba zan maka.
To ka yi min shi da kyau. Kaka kuma yi min yanda ina masa tako ɗaya zai sake ficewa. Dan in ya fice kai ma sai na fitar da tumbinka.
Sada.
Eh?
Ya kana murmushi, me faru?
A ni ma na tunawa kana bacci ai.
Me?
Gashi.
Kai! Ai ne ka yi wannan ya to ne. Wai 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 Sada.
Na'am.
Ai ka kashe ni. Ya zan yi wannan yaron?
Kai ka sai da zaka yi da shi.
A gaban ka zai farka ne fa. So kai ya farka ne kai ne kai.
Ni baka duba masifar da ka dan da yunwa, ina jin yunwa ko karin kumallo ban ba.
To kai ka maka Kai ka maka.
cinye abincin.
Haka maka kai.
Ni ba Ka dan rigima ka dan da yunwa.
Wani banza wani wafi wannan ni a kashe ni kenan.
Wai na ba banza bace baba, da rigima ciki gwara na waje. Ka ji abin da na ji a lokacin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dole sai dai ne gudun hijira an garin nan.
Wani gudun hijira?
Wannan kai wallahi ina gani wallahi zan masu dole.
Ga gidanka ga iyalanka, tafiya zaka ka bar iyalanka?
To da mutu fa kuma wannan ne ba su imani.
Kai ta shafa.
A'a. Me yana kin turba na fuska kamar an kuturwa?
Wallahi Husna, wai kin ga Bobi ne ya je kawai ya ɗauki hoton selfie da babana ya tura a cikin group ɗinmu na Mascom. Kin ga yanzu gashi nan yan department ɗinmu sai post ɗin suke yi. Wai babana wai mai shugaban shushaye nan wai Najeriya. Ki ji rashin mutunci.
Kai. Husna, ki yi haƙuri.
Wallahi ni ma sai na.
Ki yi haƙuri ki rabu da shi. Kin san sama da haka ma za su aikata. Kwana nawa ne ba ma tare da su? A final year famki. Kar ki wanda mu kanki, ki yi haƙuri. Kin ji, ki daina kuka, ba na so.
Ya bayanin gyara na. Ya bayanin gyara na sai ma ba gaji ba. Ni ko dan gaba ka gane sai ka san nan da za ka rinka ma mutane Allah ba gani ba, Allah ina kai ma. To ka ko banza gaba sai ka kiyaye. Wanda ma bai kai ni ba ya kawo ma, kakka yadda kai masa ganganci irin wannan. In ka ma farfaɗan kenan kuma kai ka ba wani labari. San ya riƙe ko banza ne masa tsiyar Allah.
Sada.
Na'am.
Ciki ko waje?
Eh?
Ciki ko waje?
Tafiya yi.
Ayi sallah.
Ba ai ba sai an jima.
Sada.
Na'am.
Zan zafi gari gida.
Na gode ƙawata da irin kulawar da kika bani. Yanzu da ba dan ke ban san ta yaya za a yi na kammala karatun nan nawa ba.
Kada ki damu Husna. Mun riga mun tashi daga ƙawaye mun koma ƴan uwa. Ba ma ƴan uwa ba, tunda har daga gurin iyayenmu ma. Gaba ɗaya yanzu dangantakan mu ai ta riga ta ɗore insha Allah.
Yanzu kenan idan ba a state ɗaya aka haɗa muka sabis ba, inda za mu ƙara haɗuwa sai lokacin bikinki.
Da ma a dawo da mu Kano.
Ba zan so su haɗa mu a Kano ba, ni ma na fi so ki zo garin mu ki sabis.
Alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya ya kuke a gida, ya sanyi nan?
Lafiya ƙalau.
A kin ga kaya fa.
To kuna dai gani, Husna.
To me ake so? Kujeru ne ko gado ne ko kayan kicin ne, wanne kuke buƙata daga ciki?
Bani ma tsaya daga nan tukunna, abin da ya ƙayatar da ni tukunna fara gani.
Wannan kike buƙata? Ai ko zan sauka miki shi a sauƙin farashi gaskiya.
To ni me ba na so a nan?
Wannan ne miki?
Wallahi ya min kyau.
Gaskiya kasuwar nan yana da kyau sosai.
Husna. Husna.
Idan kuma kuna da buƙata,
Ya kika ga wannan?
Kai! Gaskiya abu yayi.
amma bari in kawo muku katin sai ku zaɓi wanda ranku yake so ko zai fi To shi kenan,
Au haba, ba damuwa.
Ma iya zama dai ko?
to ku samu dai a wajen zama bari ba ku. Sai ke sorry ba ban ba ku ruwa da sauransu ba, ku yi haƙuri da Allah. Fridge namu ɗin ya ɗan
To, Husna, saura naki bikin domin murja kan ta ke da sa'a domin ta cika ta tumbatsa ta haɓaka sai san barka.
Ni abin har mamaki yake bani.
Kowa ma mamaki yake, amma murja kan ta ji daɗin ta.
Allah ya kai mu nawa bikin, za ki ga me za a yi.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Husna, ke, ni fa wallahi na rikice ma, dan Allah ni dai ku zo ku taya ni zaɓe. Gaba ɗaya sai ruwan ido nake yi, na rasa mata ina zan fara. Husna, ku zo ku taya ni zaɓe mana. Yawwa, da Allah kana ina, akwai kulos a gurinka ne in gani da Allah samfur. Da Allah ku zo ku taya ni zaɓe. Ladi kenan. Ke ma yau har da ke zaki taya ni zaɓen dai, ko da dai wani abun ne dai da zan dinga gani in ce wannan Ladi ce ta taya ni zaɓen. Husna, ya dai?
Lallai Murja, na ga kaya na ƙawa kamar yadda kike gaya min tun a makaranta. Shin wai ba ki kuɗi haka?
Amma kin ba ni dariya. To komai da kike gani bar in gaya miki, ni na sai kayana, hatta lefe ma ni na siya na bashi ya kawo. Ce kuma me kike so ki ji?
Kawai da ina so in je aka kika samu wa'innan kuɗin.
To shikenan, tunda kike so ki ji, ki bari zan gaya miki amma ba yanzu ba. Kin ji ko? Za mu yi magana.
Na ji, shikenan.
Shikenan?
Amma fa kaya sun yi. Tab Dijan, abu yayi ba ƙarya fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Husna, kada in ce kayan da ke gani na murja shine ɗaga miki hankali. Haba dan Allah. Ki haƙuri dan Allah akan kayan da kika gani na keta renin nan. Sai ki addu'a Ubangiji sai ya baki wanda ya fi wannan. Dan Allah, ki haƙuri. Ba na son ga kina tagumin nan. Dan Allah ki haƙuri, kin ji? Allah sai ya baki wanda ya fi wannan.
Sannu.
Ya gajiyar biki.
To biki alhamdulillah, ai biki yayi albarka. Wallahi in faɗa miki, Murja ta yi abin da mu kanmu ba mu tsammani ba. Wannan yarinya sai dai Allah ya mata albarka, Allah saka mata da alkhairi.
Amin amin.
A'a. Da haka ake samun yara da an ji daɗi a rayuwa.
Haka ne.
Kai kuma Allah Ubangiji ya sa ku taimaki iyayenku, kin ji yan nan? Allah ya muku albarka.
Amin, Allah ba ta zaman lafiya. Allah ya ba ta zaman lafiya.
Amin summa amin. Ku yi ƙoƙari dan Allah ku taimaka wa iyayenku, kin ji?
To Umma.
Iyaye ba abun wasa ba ne ba, kin ji?
Haka ne.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah sa ku gama lafiya.
Amin amin.
A'a.
Amma na ce Umma, tunda na zo fa ban ga Amir ba. Yana ina?
Allah sarki. Sannan ka ji. Iko Allah. To, da ji kina tambayar kanan kawar ki ko?
Amir ba?
To lalle ta rufe ki, ba ta miki bayani ba?
Ni ba ta gaya komai ba.
Iko Allah. To ai ko yau kimanin shekara guda kenan. Amir inda duk ya kamata a nema an neme shi. Cigiya ko ina babu da ba neme shi ba. Har yanzu yanzu nan ba wani shiga inda yake. Ba mu san inda yake ba, ko dare ko bare.
Ba inda ba mu duba ba yaron nan. Mun yi bakin ƙoƙarinmu ba labarinsa. Mun fawwala wa Ubangiji duk abin da Allah ya kansa, Allah sa shi ne mafi alkhairi.
Allah ya bayyana shi.
To, amin ya Allah. Amma dai ba dan addu'a take za ta karɓu ba, amma dai gaskiya sai dai kawai addu'a.
Ci gaba da addu'a Allah ya bayyana wannan yaro in yana raye. Allah sa yana hannu na gari.
Amin, ko dare ko gawarsa muka gani yanzu mu burin mu kenan. Ko a mace yake mu ga gawarsa.
Allah sa hannu na gari yake.
Amin ya Allah.
Na bincika duk inda ya kamata na duba. Na bincika kowa ya ce min bai sani ba. Dan Allah ki ga min inda kika samu kika wannan kayan ɗaki.
To, duk da haka kin sa mun ido da yawa. Amma fa wannan binciken bai kamata ba.
Ba sa ido ba ne ba. Hatta abin da kika faɗa jiya a cikin mafarki ya kamata in tambaye ki ta yaya kika samu wannan kuɗin.
Mafarki kuma, Husna?
Shi yasa nake tambayar ki dan ki gaya mini. Duk abin da kike ɓoye mini to jiya kin faɗa a cikin mafarki, shi yasa nake tambayar ki dan na ji gaskiya al'amari daga bakin ki.
Husna, wani irin mafarki kuma? A ina me ce a cikin mafarkin, Husna? Husna, ki faɗa min mana, magana nake miki, me nace miki a cikin mafarki kuma?
Duk abin da kike aikatawa na riga na ji, shi yasa nake so in tabbatar in ji daga bakin ki. Amma kina min ɓoye ɓoye.
Ki haƙuri ƙawata. Wallahi zan gaya miki sirrina, amma sai kin yi min alƙawari cewa ba za ki gaya wa kowa ba.
Na ɗaukar miki alƙawari babu wanda zan faɗawa.
Husna, kin san cewa Amir ya ɓata ko?
Na ji su gwaggo suna cewa ba a ga Amir ba.
To Husna, duk waɗannan kayan da kike gani, Amir ne ya samar da su.
Kamar ya ban gane ba, me yake so ki ce mini?
Husna, ni dai na gaya miki, ki bar maganan nan a yanda na gaya miki. Kawai tunda na ce miki Amir ne ya samar da su, Husna, Amir ne ya samar da su. Kada ki tsananta bincike a kaina.
Duk yanda aka yi, Murja sai da Amir ta yi. Shi yasa ta yi wannan biki na keta raini, ta kashe kuɗaɗe, ta razana ni. To, gashi ni ma bikina ya kusa. Babana sai faman ɗagawa yake yi. An ƙi ai bikin nan da wuri. Kuma ni ma gashi ina da ƙanin nan. Anya kwa ni ma ba sai da shi zan yi in bikin nan na keta raini ba. Ahmad, yanzu a misali a ce kana so ka yi amfani da wasu manyan kuɗi baka da su.
Na'am anti.
Za ka iya sayar da ni domin ka samu wa'innan kuɗin?
Anti kenan. To idan ana sayan mutane, me zai hana in sayar da ke in je in karɓo kuɗin na kawo mu raba?
Shiriri ta banza. Ta yaya za a yi bayan ka sai da ni sannan kuma ka gani mu raba kuɗi?
Anti kenan. A to anti, ai dama in dai na riga ni na je na kai ki an bani kuɗin, in dai sun zo wajena, ai ko da ni kaɗai ne zan iya cinye su kawai.
Baka da dama. Alaikum salam. Na san da zuwa.
Nan da za ba.
Suna.
Na'am, Dad.
Kin ga zuwa to magana bikin nan naki kullun karatowa yake. Mutanen nan sun zo. Na ɗaga na ɗaya, na ɗaga na biyu, na ɗaga na uku. To yanzu ya za mu da al'amarin nan ne saboda Allah?
Dadi, ka daina damuwa, in Allah da za a samu kuɗaɗen nan.
Suna kenan. Ta yaya za a ki ce ba zan damu ba? Har sai wani lokaci wani al'amari zai ka tabbata. Ba kya gudu mutanen su janye su ce sun ma fasa?
Ba za su janye ba.
Gaskiya. Allah ya zama gatan mu. Ka zauna kullum ka yi jikun ba abin da kake ce mana. Ko kai baka damu ba ne oho?
To, Abba, ni me zan ce? Magana kuɗi ce da kuka yi kuma ta ce za a samu. Kaga ai sai mu kwantar da hankalinmu. Anti, ni fa idan an samu kuɗaɗen nan, kin ga dai har yanzu ina na a zaune ba wata sana'a da nake yi. Ya kamata a ce idan an samu waɗannan kuɗaɗen sai a ɗan ware min wani abu wanda zan rinƙa ɗan saye da sayarwa ni ma.
Dala malami mana shiru, ai duk gaggawa asara ta tsima samu ko? Dad, na dawo, me ya faru na kana kallo na?
Husna, ina Ahmad?
Ahmad kuma ai ba tare da shi muka tafi ba.
Ba tare kuka tafi da shi ba. Tun ranar da kika tafi Kano muka yi ta neman sa, muka ta neman sa, muka rasa shi har muka daina saboda azatan mu duk da bace gaya mana ba, azatan mu tare kuka tafi da shi. Mun kira ki a lambar waya, mun kira lambar waya a kashe. Ina Ahmad yake?
Dadi, kana so ka ce min ba a ga Ahmad ba ne ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, ai ba zama ne ya kama ba, barin kai jakata an fito.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Ahmad dina. Ɗana namiji guda ɗaya. Ɗan autana na rasa shi kenan. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haba Dad, ka daina damuwa da yawa.
Cikin magana kike tun me ba zan damu ba.
To ai da damuwar za ta haifar maka da wata matsala.
Ba babban bala'in da yake damuna. Ɗanka gara a ce mutuwa ya yi, kai masa sallah, kai jana'iza, ka sashi kabari, kai masa addu'a. Amma wannan bala'i da me ya kama, na neme shi na rasa, ba ni da mataimaki da zai ce yau ga ɗana ga inda yake. Na rasa wanda zai taimaka mu a ci ga inda ɗana yake. Wannan irin bala'i ne wannan.
Dadi, ni ma fa na ga yarka ce kuma an kusa biki na, zan fa haifa maka jikoki ko da ba a ga Ahmad ba fa.
Wasu ake rabu da ni. Sajan Musa, ina fa godiya domin kai kaɗai ne ka nuna damuwarka da ɓatan ɗana Ahmad.
Allah bai.
Wallahi ina son yaran nan.
Haba yallaɓai. Kai ne fa ka taimaka min na shiga aikin ɗan sanda. Sabida haka ba abin da zai taso naka in ka sai yallaɓai.
Dole ne fa na gode maka domin ai ba kai kaɗai ba ne, ragowar haka suka yi min. Kada fa ka manta DPO kuma yaro na ne.
Yallaɓai, su ma suna iya ƙoƙarinsu.
Amma ba kamar kai ba.
Yallaɓai, kamar yadda na gaya maka, yaron nan sace shi aka yi.
Kuma baya cikin jihar nan. Amma da yadda muke samun rahoto da yadda rahoton ɗinmu ya nuna mana baya cikin jihar nan, amma za mu ci gaba da bincike, za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun samo inda yake.
Sajan Musa, ni ma na tabbatar, na san cewa sace Ahmad akai. Wato abin da zai baka mamaki yanzu nan na lokacin sace-sacen nan da ake na yara. Kwanakin baya Husna yar sama ta bani labari kan cewa akwai ƙanin ƙawata ta da yake Kano, shi ma sace shi akai. Kuma nan ba da daɗewa ba, a nan bayan maƙotana ba wata 5 ba an sace wata yarinya.
Duk wannan kisa-kisan da kake gani a yanzu yawanci a ayyukanmu na ɗan sanda shi mun ya fi yawa a wanda muke fesin. Sai dai addu'a. Amma insha Allah za mu yi mai yiwuwa ranka ya daɗe. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa Ahmad ya fito.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya sa.
Ba komai ranka ya daɗe.
Allah sarki.
Madalla.
Jiya ba yau ba.
Madalla ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Husna.
Na'am.
Mahaifinki duk ya gaya mana inda Ahmad yake zuwa. Sauraki muke so mu ji daga bakinki.
To, kamar yadda Dadi ya gaya maka, duk inda yake zuwa Dadi ya riga ya gaya maka. Sai dai ko nan bayan layi filin ƙosa inda yara suke zuwa wasan bal. Bayan nan Ahmad bana jin yana irin sauran wasa na yara haka.
To, amma binciken da muka yi ya tabbatar mana ranar da Ahmad ya ɓata tare kuka fita da shi daga gidan nan.
Eh, dama yana raka na hanya in dai zan fita unguwa.
Husna, duk da ba mu da tabbacin ya dawo ko bai dawo ba, yanzu bai faɗa miki inda ya tafi ba?
Ni bai ce min za shi ko ina ba, ni dai kawai ya raka ni. Kuma shi Ahmad ba mutum ne mai yawan yawace yawace ba.
To, yanzu idan Allah ya kai mu gobe, za mu dawo, za mu tafi da ku, mu je duk inda yake zuwa ku sanan mana, ku nuna mana inda yake zuwa, da inda kuka je da shi, da inda yake zuwa, da wajen kuma wata majalisa ce dai za mu zo da goben Allah ya kai mu, ku nuna mana, ku tabbatar mana da cewa ga guraren da yake kurɗoɗinsa.
Ba matsala. Allah kai mu gobe.
Ha. Allah bai.
Sanda.
Yawa, sannu fitowa.
Yawwa. Sanda fitowa.
Yawa, sannu ku da fitowa. Bismillah, ai sai mu tafi ko?
Dadi lafiya?
Allah bai lafiya, me yake faruwa?
Ah. Ku ji kai da Husna. Amma ku da Allah ku fara ta gidan kanwata Hajiya. Zan same ku, akwai uzuri ne.
Zo mu tafi.
Kamar ka san gurinka na taho.
Kaga yanzu jira na ake, sauri nake. Idan wani abu ka zo da shi ka gaya mun kawai dan Allah.
To amma ni na so a ce man dan samu waje mun zauna saboda magana tana da matuƙar muhimmanci.
Na gaya maka. Idan ba batu ka zo mun da shi ko shawara game da ɗana Ahmad da ya bata ba, dan Allah dan annabi ka ƙyale ni sai wani lokaci.
To Allah ya bayyana shi.
Amin.
Amma ni ma abin da na zo da shi yana da matuƙar muhimmanci. Magana ce akan 'yar wajenka Husna, akan irin kayan ɗakin da ta zo gurina za ta siya da irin abubuwan da ni na hango a kai ya kamata abin dubawa ne, shi yasa na zo bata ma san kaga zan zo wajenka ba. To ya kamata ka zauna mu fahimci juna, mu fahimtar da kai ka gane me nake nufi.
Allah da iko yake. Na gaya maka ka je can da kai da Husna ku yi magana abin da ya shafi harkar aurenta. Amma ni na gaya maka abin da na sa a gaba. Dan Allah.
Ai ni ma ya kamata ka fahimci magana ta, tana fa da muhimmanci.
Allah da iko yake.
Ka gane ni ma abin da na zo maka da shi abin dubawa ne.
Yauwa, ka fahimci abin da na zo maka da shi, shi ma abin dubawa ne.
Magana kayan aure ne fa ko? Na ce da kai da Husna ku je can ku ƙyale ni, ni Ahmad shine a gaba na zan tafi nema.
Yalla bai. Barkan mu dai. Muna lafiya Alhaji? Barka da gajiya. Alhamdulillah. An karuso?
Wallahi Allah ya ƙara so da mu.
Wato Alhaji, yaron nan mun samu labarin wannan ɓacewar tasa. Kuma daga ni har su kansu malaman abokanan aiki, iya abin da muka yi bincike, mun tabbatar da cewar yaron nan bai je gidan ɗaya daga cikin abokanan karatunsa ba. To, abin kuma da muka kiyaye da shi a nan, yaron nan sanda ya ɓata ma ba ranar karatu ba ce, muna hutu. Dan da ba ranar hutu ba ne, to za mu iya sani daga ni har su kansu malaman abokanan aiki. Eh, kuma daga lokacin da labarin ni ya zo min da malamin ajinsa ya gaya min, to gaskiyar magana na samu damuwa, na shiga tashin hankali, saboda a ce ɗalibinka ɗaya ya yi misin ba a gan shi ba, to dole hankali ya tashi. Wannan shine ma dalilin da ya sa na sanar, kuma addu'ar mu dai a nan, to Allah ya sa a dace, Allah ya bayyana shi, Allah ya bayyana shi.
Mai girma firinsifal, mun gamsu da duk wannan bayanin da kai, domin a bincikenmu ranar yaron nan ranar Asabar ya bata, kaga ko ba ranar karatu bane.
Hakan.
Saboda haka mun gamsu.
Mun gode. Allah sa mu dace ba. Allah sa mu dace.
Amma Madalla.
Allah ka lafiya. Lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ina jin ka. Sai ka ga min shawarar da kake tafa ita game da auren Husna. To wai shin ma ta haɗa kuɗin har da za a yi mata kayan abun nan ɗin?
To ai kuɗi ma har sun wuce abin da ake buƙata.
To alhamdulillah, shikenan sai a yi a adana mata. In yi so idan an yi biki sai a kai ta da su.
To wani hanzari amma ba gudu ba.
Akwai shawarar da nake so na baka akai. Tunda kaga kuɗin nan suna da ɗan yawa, ka mallaki muhalli da su, ka rabu da gidan hayan nan da kake ciki. Sannan a cikin kuɗin nan zaka iya ɗan samun wani abu da zaka ja jari ya wuce wannan zaman. Sannan kaga kuɗin nan a cikin su dai za a iya ɗaukan wani abu a sai mata kayan ɗaki daidai gwargwadon iya ƙarfinka. Tunda ta faɗa min cewa kuɗin nan na galatuti ne da aka biya ka na aiki da ka bari.
Wanda Allah na ji kana ta lissafe lissafe, wai kuɗin nan har nawa ne ne?
To, kuɗin nan dai sun kai miliyan 1.5 da ta zo da su, amma ta tafi da 500,000, miliyan 1 tana hannuna.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Wai da Allah wasa kake ne da Allah ko da gaske kake?
Kai ma ka san wasa ba zai kayan nan ba, kuma kana gani na ka san ba wasa a nan. Gaskiya ce, kuma na zo na faɗa maka da shawara, in ka ɗauka shi kenan.
To da Allah abin da nake so da kai, a dakatar da wannan aikin, kada a yi har sai ka ji ni.
To ba damuwa. Wai yadda ka ce ai haka za a yi tunda kuɗin ku ne.
Dam!
Yawwa, to salamu alaikum.
Na gode.
Na gode. Sai an
Na gode. 1,100,500, Husna. Da ke nake, ina kika samu wancan maƙudan kuɗaɗen da kika bayar a miki kayan ɗaki da kayan kicin? Da ke nake, ko ba kya ji ne? Ki mun bayani.
Dadi, dama zan faɗa maka, lokaci kawai nake jira.
To ke nake sauraro, ki gaya min.
Lokacin da muka je bautar ƙasa aiki shine aka kai mu banki. To kuɗaɗen da suke ba mu da allowance allowance ɗin da suke ba mu shine nake haɗawa.
Dala yi mun shiru. Ni za ki raina wa hankali? Ni za ki raina wayo? Kuɗin har naira miliyan 1? Shekara ta ɗaya ɗaya 30 na aikin ɗan sanda, ba irin mara gasken da ban ci karo da shi ba, amma dan rainin wayo ni kalla ki kalle ni kina nan ban yi karatu ba.
Allah Daɗi, kwaran kwatsa duk abin da na gaya maka gaskiya na faɗa maka.
To zaki kukan ne. Zaki mai dalili ne. Kuka yanzu kika fara, zaki mai dalili. Shashashan banza, shashashan wofi. Zaki kukan fa.
Husna, mun tambaye ki kin ki gaya mana gaskiya. Saboda haka yanzu za ki gaya mana gaskiya duk abin da ya faru.
Gaskiya.
Za ki gaya mana gaskiya ko ba za ki faɗa ba? Don kin ga wannan dukan da muka yi miki, kaɗan muka yi miki. Ki gaya mana gaskiyar abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Muna da maganin ki, wannan taurin kan za mu sauke miki. Kuma sai kin gaya mana gaskiyar lamari.
Ki mana bayani tun da wuri.
Ko zo mu tafi.
Kake wahalar da shari'a. Ya isa.
Muna da maganin ki, zo mu tafi.
Yaya?
Dadi, Dadi, yanzu kana kallo suna wulaƙanta ni.
Husna, abin da suka yi miki aiki suka yi. Baya da zaki. Ni ma idan na ce zan shiga cikin magana sai mu hukunci. Ki yi haƙuri, aiki ne ya biyo ta kanki. Yanzu ba haka ba. Kin gaya musu gaskiyar lamari?
Allah Daɗi, ban da masaniya akan abin da suke tuhuma ta da shi.
Shikenan.
Dadi, ka taimaka mu.
Kin ga Husna, ba abin da zan iya miki ba na gaya miki.
Dadi!
Allah bai.
Yaya ake ciki? Sajin.
Husna ta yi bayani, ta gaya mana duk abin da ya faru. Sabida haka siyar da Ahmad ta yi.
Husna! Husna! Ahmad na kika sayar?
A yalla bai, ƙyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta.
To ki bayani. Ki min bayani a ina yaya aka ina kika sayar min da ɗana.
Ka yi haƙuri daɗi. Wallahi tsautsayi ne. Sau na yi ne saboda kawai ina matuƙar ƙauna in gani ma na yi kayan ɗaki na ke tsirai ne.
Wallahi ba zan yadda ba.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
Yanzu dole ai. To taimaka da bayani a ina ne a aka yi.
Ki gaya masa kamar yadda kika gaya mana yadda aka yi.
Ke dai kin zama kamar kishiyata. To wai ke yanzu idan na haɗa ki da Madan Zero ɗin wa za ki saida mata?
Kar ki manta, ni ma fa ina da ƙanin nan, kuma ina so in yi biki irin naki na keta raini ko ma fiye da naki.
To Allah dai ya sa kar ki haifar mana da matsala.
Haba dai, wata irin matsala? Ai yanda kika yi naki, ciki lafiya baka lafiya, sha Allah ni ma haka za a yi nawa.
Yauwa Murja, na tura mata da message. Na san idan ta gani za ta kira. Kin san idan aka kirawo ta, number ta bata shiga, amma ana tura mata message za ki ga ta biyu.
Na gode ƙawata.
Yawwa. Kin ga ta ma kira. Yes. Wata ƙawata ce ta zo da wani business. Eh, zan haɗa ku da ita. Haba, wallahi ba wata matsala. Okay. Zan gaya mata 12n dare ko? To shikenan, sai kin ji ni. Na gode. Husna, an gama komai. Amma dan Allah Husna, Husna, dan Allah Husna, Husna, dan Allah Husna, sau nawa na faɗa Husna, na gargaɗe ki dan Allah ki taka tsantsan da kada wani abu ya biyo baya na tashin hankali.
Na gaya miki na shirya tare da kaucewa duk wata matsala da taka iya biyo baya.
To Allah ya sa.
Wannan shine abin da ya faru.
To, Husna, yanzu za ki iya gane gidan?
Na'am. Eh, zan gane.
To.
Nan ne gidan.
Ke?
Yanzu za ta bayyana, ta san mun zo.
Kamar ya za ta bayyana? Ta ina? Waya kika yi mata ko kuma ya aka yi ta san da zuwan mu?
Kawai ta san da zuwan mu.
To ta ina? Ke, ki gaya mana gaskiya, ina kika kawo mu?
Husna, yi bayani mana.
Ai ta san mun zo.
Na ji kin ce za ta bayyana, mu ba gaya mata muka yi ga mu nan ba.
Kwantar da hankalinki. In mutumin da ya taɓa ki, to mu ya taɓa. Muna tare da ke, kin riga kin zama memba a cikin wannan ƙungiyar tamu. Saboda haka kamar yadda kika yi ƙoƙari kika kawo mana waɗannan mutane guda biyu, to ki tabbatar da cewar yanzu ki je ki samu nutsuwa. In kika samu nutsuwa, a kowane irin lokaci za ki iya dawowa ki anshi kuɗinsu don ki je ki biya buƙatar ki. Yanzu kin zama memba a cikin mu, babu wanda zai taɓa ki, wanda ya faɗa da ke da mu ya faɗa. Za ki iya tafiya.